Dawo, dawo, Sani mai iska dawo. A tunanina aka ce ba ka daɗewa, a mafarki na yi mafarkin ka dawo.
Lale, lale, sani mai iska lale, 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 sani mai iska lale. A mafarki mun yi mafarkin ka dawo, a mafarki namu a yau ya zama gaske.
Lale, lale, sani mai iska lale, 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 sani mai iska lale. A mafarki mun yi mafarkin ka dawo, a mafarkin namu yakan zamto gaske.
Dawo, dawo, sani mai iska dawo, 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 sani mai iska dawo. Aba dawo kar ka farin yama a rumbu, da tunani sani ka dawo ka kyauta.
Na sa sarki Allah zan ce masha, na sanyo manzo na sona insha. Ana yi da sahabbai ba sha sha sha, jikokinsa manzo na su ban insha. Muna binka, muna binka, muna san ka. Muna binka, muna binka, muna san ka.
Dawo, dawo, sani mai iska dawo, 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 sani mai iska dawo. Aba dawo kar ka farin yama a rumbu, da tunani sani ka dawo ka kyauta. Ka taho kai maka dako, kai maka dako, ka taho kai maka dako, zan maka baiko. Kaga na runguma koko, na riƙe koko, kaga na runguma koko, zan maka sako. Muna son ka, muna son ka, muna bin ka. Muna son ka, muna son ka, muna bin ka.
Lale, lale, sani mai iska lale, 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 sani mai iska lale. A mafarki mun yi mafarkin ka dawo, a mafarkin namu yakan zamto gaske.
Lale, lale, sani mai iska lale, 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 sani mai iska lale. A mafarki mun yi mafarkin ka dawo, a mafarkin namu a yau ya zama gaske.
Makaranta na muzuru ba a kuru, ni na zo da dabaru zan muku goro.
Makaranta da mazuru ba a kuru, kai ka zo da dabaru zan maka goro.
Ina son ku, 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 ba zan bar ku.
Kaga na sanya a warwaro, na iya jirgo, tsananin san ka da sanyi na shiga bargo.
Mai ado na da agogo na taɓa bango, ki dubo ni da ɗango zan miki jigo.
Ina son ka, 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 ina son ka.
Lale, lale, sani mai iska lale, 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 sani mai iska lale. A mafarki mun yi mafarkin ka dawo.
Alhaji Sani, ka sha Ingila, ka kuma more rayuwarka.
Malam Mansur kenan. To abin da nake so ka fahimta, lalle na sha Ingila, amma zuwa na Ingila fa ba wai yadda mutane suke nufi ba ne.
To kamar yaya?
Ba zuwa ne na kwanta na ji daɗi ba kawai na miƙe ƙafa.
Haba.
To me za ka yi a ƙasa ta hutu kamar wannan?
Neman halak na yi.
Hello? Yeah. I'm coming here. Inshallah, 10 to 15 minutes, I will be there. Yeah. No, I just left my door now. Yeah. On my way, yeah.
Ka ce ba kamar da lokacin shaƙatawa kenan baki da.
Ba haka ba ne, domin wasu lokuta kamar irin lokuta kuma nakan ziyarci abokanmu mu zauna, wato abokanmu Hausawa, mutanen mu Hausawa kenan mazauna can. Ci abinci tare kamar abincin rana ko na dare.
To ai dama wannan shine abin da yake cin uban jama'a, baka sani ba.
To bari in ɗan ƙara maka guda ɗaya ɗin.
Suna na sha dafa shinkafa
Wasu lokutan ma haka nan idan kamar irin duk babu wannan, nakan zauna na kalli irin haka nan shirye-shiryen fina-finan mu na Hausa, kamar musamman fina-finai irin na shirye-shiryen Alhaji Rabiu, saboda yana daga cikin irin mutanen da nake sha'awar yawan kallon fina-finansu don yana tuna min gida da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Wasu lokutan haka in bani da duk wannan, nakan zauna haka ina ɗan kaɗa piano, ina memorizing ɗin wasu kaɗe-kaɗe haka namu na al'adunmu na gargajiya.
Amma a matsayinka na baƙar fata, ba ka samun tsangwama a cikin waɗannan Turawan?
Ai ina, ba haka yake ba, don kuwa.
Na kasance duniya inda ba uwa, ba uwa uba na, na kasance ban da kowa. Amma a haka nan na riƙe gaskiya har ma na zamo neman Allah. Sannan na riƙe ibada ta ga Jallallah. In ka bari gida ko ina kake ya bar kashi.
Yaya tsarin tafi da harkokinsu da kuma rayuwar iliminsu take a tsakaninsu?
Bari in gaya maka wani abu. Wato za ka hatta da tsallaka titi. Mutanen nan sun yi wasu irin tsare-tsare waɗanda masu kyau da zai yi matuƙa gaya wajen rage yawan afkuwar. Wato suna da hanyoyin da za ka iya yin karatu ba tare da ka yi participating a aji ba ta hanyar intanet.
Yanzu yan uwa, duniya sai a hankali. Ba mu tattali yan uwa, ba ma samu adani. Mun biye mata, biye mata, mun karatu, iya karatu. Duniya a yanzu rayuwar nan sai da ilimi komai yake
Tuna duniya, ‘yan uwa, tuna duniya, tuna duniya, duniya sai a hankali ku gane.
Yau ina kira ga samari masu yin zina.
Duniya wahala.
Da kwai zina.
Misali, ka gane? Sannan kuma baya da haka za ga cewa watan hatta da bankunan su, misali kamar tsarin, suna da wasu tsarurruka da suka yi na tsarin wato ɗaukar kuɗi a banki. Kana buƙatar ɗaukar kuɗi, ba wai lallai ilalla sai ka je cikin banki ka ga kashiya ba ka rubuta cek. A'a, akwai inda za ka je suna ce masa cash machine. Kawai za ka sa katinka, sai ka sa wato namba ɓoyayya wacce suka baka su bankin, kuma wanda ya san wannan namba ɗin sai kai.
Na'am.
Saboda kana dannawa kuma adadin amount da kake buƙata haka zai.
Inda ba uwa, ba uwa uba na, na kasance ban da kowa. Amma a haka nan na riƙe gaskiya har ma na zamo neman Allah. Sannan na riƙe ibada ta ga Jallallah. In ka bari gida ko ina kake ya bari.
Amma har yanzu Mansur, ban ji ka tambaye ni tambayar da nake so ka tambaye ni ba.
Ya, kamar me kuma?
Yanzu fa zan gaya maka. Tambayar da nake so ka min ita ce, wani rayuwa nake ciki ko kuma game da maganar aure.
Ah, barka da zuwa, Sani.
Anti Nasiya.
Na wuni.
Lafiya gajiya. Na sami su da yau ta ce yanzu.
Eh, tana nan tun ɗazu tana jiran ka.
Ah, ke to. Masha Allah.
Eh, tun ɗazu tana jiran ka.
Hi, Sarah. You right? Good, good, I'm fine. You look pretty. Oh my God.
Sani, tun da ka zo bari in shiga kicin zan shirya muku wani abu da
Allah Lesi. To na gode da To me zan ci ne, akwai tuwo?
Me za ka ci? Eh, miyan kuka.
Ai kai, Allah ya miki albarka.
Allah ya mana tare.
Da
Wow. I had your message yesterday and you said to me to come and meet you at Auntie's today. So, and I didn't really understand what did you mean by saying Nigeria, going to Nigeria. What do you mean by that?
Well, I was going to ask you, could I join you to come to Nigeria?
With us?
Yeah.
Are you joking, Sarah?
No.
Why?
I'd like to convert to Islam. I'd like to meet your family and friends and your daughter.
That's really good.
Well, I prefer to go to join you and Auntie to Nigeria and convert there.
Did you speak to your mom about that?
Yeah, I've been to Kenya and Zanzibar.
You are highly welcome, I think. But still give me some time, okay? To think about it and seek some advice, more especially from Auntie, then I will come back to you. And also, what I want you to do for me, when you go to Bosnia, ask your mom to say I have a wish.
Sarah, can you please help Sani with a drink, please?
Oh, thank you, Auntie.
What would you like to drink?
Well, Pepsi, juice, anything. Good guy.
Ka ce al'amuran ya kyau.
Gaskiya haka ne, kuma daɗin daɗawa ga ita wannan yarinya ɗin haifaffiyar canci. Na ɗauko wannan magana ne ba don komai ba sai domin kana ɗaya daga cikin mutanen da na fi amincewa, waɗanda kuma ba na gudu ko zargi ko ɗar akan tunkare su da dukkan wani sirri na farin ciki ko na baƙin ciki. Mansur, ɗin wannan magana da na yi, na faɗa maka wani abu ne wanda baka ji daɗinsa ba ko?
Wata magana ce wacce ta so samun rai ta kuma ba ni mamaki. Sani, ka ce ka amince da ni, ba ci ni ba amintacce ba ne ta tare da kai. Ka ce ka yarda da ni, ba ci ni munafikin ka ne. Sani, a zahiri na san yanzu kai mai gwamnati ce. Har za ka buɗe baki ka nuna ka amince da ni, ba ci ni ba abin amincewa ba ne ta tare da kai.
Ban gane abin da kake magana a kan Mansur.
Sani, gaskiya ba zan yi maka ba. An haɗa baki da ni domin a cuce ka. Sani, an haɗa baki da ni domin a munafunce ka. Sani, an haɗa baki da ni domin a tozarta ka a lokacin da baka ƙasar nan kana Ingila. Sani, ni ba amintacce ba ne a tattare da kai, amma na yi mamaki ta yadda ka nuna yadda da amincewa ne.
Saurara Mansur, ka ce kai ba amintacce na bane, kuma an haɗa kai da kai an cuce ni, an zalunce ni, an munafunce ni. Ta yaya, ta wani ɓangare, da wani dalili, da wani tafarili aka yi wannan aiki da kai? Ban fahimta ba, wanda kuma ni ban gani ba a zahiri.
Tun wata rana.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة.
آمين.
تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin malam.
يا محمد إني أتوسل بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم. To, abinda zan yi magana a kansa, zan yi magana ne takaitacciya akan abu ɗaya. Sai dai abu ɗaya na iya zama abu da yawa, ya danganta da tambaya in akwai ta ko neman ƙarin bayani. Ana so duk abin da za ka yi a rayuwa ya zanto akwai nizami a cikin abin, wato tsari, sannan akwai dagewa, sannan kuma ya zama wato ka ba wa abin imani sosai, ka yarda cewa wannan abu tunda ka yarda abu ne da zai amfane ka, to ka yi shi da gaske. Wannan shine gajeren kalami da zan yi, sai dai kuma zai iya zama dogon kamar yadda na ce in akwai mai tambaya. Bismillah.
Allah shi gafarta malam, yawancin malamanmu na gida ko kuma na soro, yawanci zan ga sun fi yawan amfani da littattafai na hannu Na Kur'ani. Kuma ko da tambaya aka yi musu, sun fi yawan buɗe littattafai ko kuma su ɗauko littafin su duba su gani. Amma Allah shi gafarta malam, a duk lokacin da muka yi maka tambaya sai mu ga baka amfani da Kur'anin da suke gabanka, iyakaci kai amfani da wannan akwatin da yake gabanka. To shi ne nake so in san, Allah shi gafarta malam.
To alhamdulillah, shi wannan abu da yake gabana yanzu, wanda da yawan ku nan dai sun san shi, ba wani abu ba ne, rahama ce daga Allah da sauwaƙe abubuwa ga masu karance-karance da nazarce-nazarce da bincike-bincike. Shi kansa Alƙur'ani kamar wannan misali, lokacin da ya sauka babu takarda irin wannan. Yanzu a nan da abin da kake nema, Alƙur'anin kansa yana cikin nan, duk littattafan da ka sani suna cikin nan. Idan misali wani ya yi rubutunsa a Afghanistan, littafin nan zai wahala ya zo hannunka kana nan. To abu ne mai sauƙi yanzu da ka ɗauki wannan sai ka nemo labarin littafin, ka sami littafin, ka buɗe shafin da kake nema, ka karanta abin da kake so ka karanta, ka tattara bayananka, ka ci gaba da bincike-bincikenka. Kun ga ai abu ne mai sauƙi. To wannan shine dalili kawai a taƙaice. To bismillah.
A akar makallahu, akwai wani ɗalibin wani makaranta, abokin muhawara na ne. Mukan yawan samun muhawara da shi, har yake gaya min cewa TV da rediyo da kwamfuta duka suna daga cikin alamomi na rijal. Kai kuma na ga kana amfani da kwamfuta. Akar makallahu, menene gaskiyan al'amarin?
To ka san kowane abu Allah ya yassare, liyabluwakum fi ma atakum, haka Allah ya ce, komai ya ba ku dan ya jarraba ku ne, kome dan a jarraba ka ne. Saboda haka dujal yana da alaƙa da kayan more rayuwa da nishaɗi waɗanda za su taimaka mutum ya bar Allah. Amma kar ka ɗauka sai abin nishaɗi ne zai raba ka da Allah. Wani ya riƙe littafi ma, amma shi ne silar rabansa da Allah, dan me? Dan bai aiki da abin da yake ciki. Allah ya sa an gane.
Watan a bayaninka da kai na baya da kake magana akan taka tsantsan, wato sai na samu kaina, wato sakamakon yin wannan taka tsantsan da nake yawan yi, sai zama wato na rasa sana'a ɗaya da zan kama. In na fara wannan sai in ga akwai haɗari a ciki, ban nisa ba sai in bata sai in kama wata. Shi nake so a kar maka a warware mun abin da ya kamata, matakin da ya kamata na ɗauka.
To da na ce duk abin da mutum zai yi da gaske kuma ya taka tsantsan, ai ba ana nufin ka kama wannan ka bari, gobe ka kama wannan, jibi ka bari. Idan ka yi wannan ka shiga raba-raba da kama-kama kenan, har kuma sai ka ɓata uku ko fiye da ukun ma ɗaya bata samu ba. An gane? Kuma dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai cewa ya khairul umuri awsaduha, fiyayyen kowane irin al'amari tsaka-tsakinsa. Ko a cikin harkokin ibada, kar ai kai ta sallah, kai ta sallah har ka ji ka kosa, baka da lada daga sanda ka ji ka kosa. Ko me, ko karatun Alkur'ani kake, daga sanda ka ji ka kosa a zuciyarka, to a sannan ba lada. Saboda haka ka yi abu tsaka-tsaki, kar ka zaƙe, kar ka tsaya a baya a zo a wuce ka. Ina fata an gamsu. To akwai mai wata tambaya? Kasuwa. To na san dai kin san ka'idar, tunatar da ke kawai zan yi. Kin san yadda ya kamata mace ta yi tafiya a waje ta dawo gida ko? Shikenan. To amma Muhammadu, Lala za ku je kasuwa tare da ita ku dawo. Akwai magana ne? To watakila wani ya yi tambaya ko kuma ya yi tunani a zuciyarsa. Na ce mace ba ta fita ta tafi sai da muharrami. To wanda aka amincewa shi ma ya hau doron wannan muharramin ai. Muhammadu amintacce ne, kuma duk nan ba na jin akwai mai shakka cewa Muhammadu.
Alhaji, ni fa jiya na ga wani abin da ya bani mamaki. Wanda na ce ba zan yi shiru ba, ya kamata a san me za a yi a kai.
To, wato ina zaton akwai Wani abu da ni nake hangowa wanda ku ba hango shi ba. Yanzu ya kamata a ce wai malam ya rasa wanda zai aika sai yaron nan Sani da shi da Sumayya, kuma duk muna zaune.
A abin da nake so ku sani shi ne, duk wanda zai auri Sumayya shi za a ba wa kundi.
Wato Sani, kamar da nake gaya maka, hasadan mu ba ta ragu ba a kanka, kullum sai ƙaruwa take. Don kuwa.
To saboda haka ya kamata ku taimaki kowane irin mutum wanda yake neman taimako. Kuma kar a kula da cewa wanda ya nemi taimakon nan mai wadata ne shi ko mara wadata ne shi.
Gaskiya ne.
A kuma taimake shi da dukkanin abin da ya nemi taimako a kansa, amma gwargwadon yadda kuka sami iko. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cikin taimakon bawansa matuƙar shi bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ma'ana, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Akramakallahu, kamar ni ma zan iya taimako?
Kowane mutum Allah ya hore masa abin da zai iya taimakon wani, domin an lura duk mutane a tsakiya suke, ba na sama ba na ƙasa, kowa a tsakiya yake. Ma'ana duk matsayinka za ka duba sama sai ka ga wanda ya fi ka, in ka duba ƙasa kuma sai ka ga wanda ka fi. Yawwa. To kuma dukkanin mutane Allah ya yi musu baiwa.
Akramakallahu.
Na'am.
Ni na rasa yacce za a yi gano ni tawaiwar.
Ka gane ko? Allah ya yi baiwa da yawa ga kowa, amma sai an yi amfani da ilimi da nutsuwa da hankali sannan mutum zai iya gano baiwar da Allah ya masa. Idan ka yi amfani da su za ka gano baiwar da ya maka.
Wata daban.
A Muhammadu, tunda ba mai wata magana, idan an tashi daga wannan majalisa, ina so ka je kasuwa ka siyo min habbatus sauda da man zaitun da wasu abubuwa waɗanda suka ta'allaka da waɗannan. Kuma aikin da zan yi, insha Allah, da kai nake so ka taimaka a yi.
To, yanzu dai kun ga yadda abubuwa suke nunawa. Me abin da ya kamata mu yi ne?
Ku ne manya. Me kuke gani ya dace a yi?
Abin da za a yi, kima yake so. Ko jaki duka ne yake mar yawa, basirarsa take toshewa, ake cewa daƙiƙi ne. To duka zai sha. Idan ya sha duka, basirarsa za ta toshe. Mu ga kuma ta maganar ilimi da sani da karatu, mu ga yadda za su kare.
Wannan ita ce shawara mafi daidaici, ita ce shawara da ta zama fifitacciya wacce za mu yi amfani da ita mu samu abin da muke so.
To, wannan abu wata rana.
Babban abin da ya sa na zo wurin ka Sani, kana ta wani wahalar da kanka, wani neman ilimi a gaban wani malami, kana almajirci, kana barace-barace, ga hanyar da za ka bi ka arzuta kanka, amma ka tsaya kana wahalar da kanka. Wannan ba aikin banza kake yi ba, ba gane ba ne. Na'am, kai wajen ka ɓata lokaci, amma ni a wajena ba ɓata lokaci nake ba, domin na san abin da nake yi shine tafilin samun tsira na a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Ina fata ka fahimce ni. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وبرسوله مخلصا له الدين. لا
Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To, wannan abu wata rana zan gaya wa malam bayan na waye gari, amma malam sai sa aka kira na kuma sai muka shiga wata maganar da shi daban.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Malam Muhammadu, Allah ya sa da zuwanka nan sakamakon aiken da na yi.
Akan kallon. Eh, dama wato saƙon ne da ya ishe ni, to da ya sama sai na gaba ni da wani uzuri in ba lalle na gina gaggawa na zo na ji menene.
Ina so yanzu in tabbatar maka da cewa ni na fahimci a cikin almajirai na kana sahun gaba wajen fahimtar abin da nake koyarwa ko nake so a gane. Domin duk karatun da aka yi shi ba tare da bincike da nazari ba, to wannan karatun naƙisi ne, babu cikakkiyar fahimta a cikinsa. Akwai wata kyauta da zan maka yanzu. Kyautar nan idan ne maka, na yi maka kuma na yi wa dukkanin al'umma, matuƙar kai ka yi amfani da abin da nema kyautar da shi. Ka fahimta? Kyautar nan kuma ita ce kyauta a tunanina wadda ta fi muhimmanci gare ka, wadda ɗan adam ne ya baka. To ba na jin akwai wata kyauta da ta wuce wannan da zan maka yanzu. Kyautar nan zan maka ita ne da ɗayan abin da nake ji da shi a rayuwa saboda muhimmancinsa gare ni, wanda kuma ɗayan yana da alaƙa da ɗayan. To amma yanzu zan baka ɗayan, wanda in na baka ɗayan ka mallaki ɗayan. Ka fahimce ni? Ba wani abu ba ne, zan baka kundi ne wanda yake kunshe da wasu bayanai waɗanda aka yi bincike aka tabbatar, wanda kuma in kai amfani da abin da yake ciki, to gaba ɗayan al'umma za su yi amfani da rayuwarka, su ma rayuwarsu ta zama mai amfani. Ka gan shi.
Abin da yasa na za aka kira ku saboda na san kai baka gama cancancewa da ni, ba gama gane ni sosai ba. To ni dan uwan malam ne, ni da malam uwar mu ɗaya uwan mu ɗaya, shi ya sha nono ya bani. An fahimta? Abin da yasa ni ba mai zama a gari ba ne. Yau ina tafiye-tafiye, yau ina wannan ƙasar Larabawa, gobe ina wancan. An fahimta? Yau ina Misira, gobe ina Dubai. Ka gane? To wasu littattafan ma mallam shi yake tura ni ma a siyo su. To alhamdulillah sai na ji an ce ya baka roƙon halifanci na ainihin halifarsa. An fahimta? To ya kamata a riƙe hannu biyu. Kuma ina ta ka addu'a Allah ya taya ka riƙo. Domin abu na biyu, ya kamata ka fahimci halifancin nan ɗalibai yan uwanka suna buƙatar wannan halifanci, malam bai ba su ba, kuma Allah bai ba su ba. To amma sai kai Allah ya bawa, to sai ka riƙe. Sannan abu na biyu, kundi da malam ya baka da abin da ke kewaye da kundi, to sai a riƙe shi. An gane? A riƙe shi sosai. An fahimta? Saboda akwai abubuwa a cikinsa. Allah ya taya ka riƙo.
Na gode da wannan addu'a da kai mun, kuma Ubangiji Allah ya bani ikon riƙe waɗannan amanoni.
Amin.
Na gode malam.
Madalla, eh.
Bayan na tafi, insha Allah Muhammadu Sani zai kasance akan kujerata. Saboda na gamsu da hankalinsa, na kuma gamsu da cewa Muhammadu Sani mutum ne mai son ya taimaki makarantar nan da kuma al'umma gaba ɗaya. Abu na uku kuma, na fahimci Muhammadu Sani ya gane abin da nake so in koyar a makarantar nan. Da fatan za ku ba shi haɗin kai kamar yadda kuke bani haɗin kai. Kuma zan daɗa tunatar da ku abin da kuka sani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi shine babba, ba babba ne ya fi ba. Allah ya sa an fahimta.
Karmakalla, ina da tambaya.
Tambaya? Haba Muhammadu Sani, Wace irin tambaya kake da ita da za ka yi min? Duk tambayar da za ka yi min da irin nau'in amsar da zan baka, ai yana cikin abin da ne maka kyauta da shi. Wannan kyauta da ne maka gabaki ɗaya komai yana cikinta.
Malam Musa, mu ce Allah ya kiyaye hanya.
To Allah ya saka da
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya bada kai lafiya.
To madalla. Na gode.
Saboda ina da ɗan
To amma da ka tsaya mun yi addu'a sai mu yi addu'a ko.
To ai to.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف.
To wannan ranar muka shiryo maka wani toko.
Kai Jamilu. Kaga. Za mu yi ɗan tattauna ne a junan. Ka gani akwai abin da zai taso na aiki wanda za a saka ko kuma za a samu. Ka gani in ya taso sai a biya maka lokacin. Amma yanzu mutum za mu yi.
Yanzu bai taso ba.
A ai bai taso ba.
Aiken ka ma za a yi gabe.
Gaggauta ya taso wannan abu da za yi.
Ai ba kai za ka yi ba, aiken ka za a yi. Ka ji ko?
Ayyo Allah.
Jamilu,
zo mana, ina za ka fita ka
Ba abinci a kicin nan.
Babu, babu, jika.
Ka sa ruwa ya kawo ruwa.
To.
Wai tsaya, dan Allah ya nuna ko yana shan ya baya shan kushu kushu.
Wallahi yaran da nake Jamilu ni dai tun da nake zuwa gidan Alhaji. Ban taɓa ganin sa. Bai je rana yana wani shaye-shaye ba.
A ai ma za ka yi bincike, wallahi ka yi bincike. Don jikin fulawoyi da suke gidan nan kana zuwa daga kwaraben Benelin. Haka ni na ji shi ki shigo da su.
Maganar su tafi yanzu. Eh, wai shin me ya bashi?
Sumayya mana.
Kuma kundi ba?
Ha ba da ana ka wannan magana.
Ku sani fa mun sha jin malam ya nuna mana cewa fa duk da yake bai faɗa a farraƙe ba, yana nuna mana cewa fa abin da ya ta'allaka da kundin nan shi ya ta'allaka da iyalinsa, abin da ya ta'allaka da iyalinsa shi ya ta'allaka da kundinsa.
To wai to yanzu me abin yi ne, me ya kamata a yi ne?
Azaba mana. Mi ta gana wa Sani azaba har sai ya gane kuransa.
Da Allah, da Allah, da Allah, haba. Ni ba na son irin wannan magana.
Ni dan Allah.
Kai wannan kuma a cikin.
Ya za ka ce ba wannan ɓangare na ne, ni na faɗa.
Haka ya kamata a yi kenan?
To ai shi ne nace ga abin da za a yi. Eh, ga abin da za a yi, za mu ƙyale shi ne? Eh, ka sani shekara nawa, saboda Allah da Annabi, shekara nawa muna yawa malam bauta dan dai duk kwaɗayin kundin nan, amma sai yanzu kuma mu tashi a tutar banza.
Amma
Wa ruwanka, kar ka sa kawai baka san abu.